An ce al-ma'ruf la yu'arraf. In ka zo ka ce sai ka faɗi waye shi, sai ka dagula lamari. To Malam Isa Yunus, Allah ya saka mishi da alkhairi, tare muka yi karatu, kuma alhamdulillahi bayan ya je wurare daban-daban sai Allah maɗaukin sarki ya datar da shi, sai ya zama ya yi kyakkyawan ƙarshe, domin ya ƙarƙare ne da birnin da wahayi ya ƙarƙare, shine birnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, birnin Madina. Ya kwankwada daga malaman Haramain. Allah maɗaukin sarki ya sa mishi albarka, ya dawo waɗanda suke nan da maƙotan jihohi da kuma duniya gaba ɗaya, da an ce Malam Isa Yunus an san shi. Malam Isa Yunus shine farkon wanda ya fara program farko, mutum na farko da ya fara program a Africa TV 3 lokacin da aka buɗe ta. Shine farkon wanda ya fara amsa fatawa aka sa shi a hot seat. Wallahi lokacin da yake amsa fatawan kai tsaye, ina zaune ina gida na gan shi yana amsa gabana, yana pat pat. Ni shi yake amsa, amma ni yake tsoron, saboda duk duniya kowa zai yi waya ya tambaye ka. Duk duniyan nan da za su yi waya su tambaye ka, ba ruwansu da mazhabarka, kawai za su tambaye ka me hukuncin kaza. Kuma duk wanda zai tambaye ka, wani yana mazhaba kaza ne, wani yana mazhaba kaza. Amma bawan Allah nan da hikima da komai sai ya amsa, ya amsa. Idan ya ji tambayan ta zama irin matsaloli ne da shauransu, sai hikima irin na malamai, sai ya ci gaba da amsa waɗansu. Sai bayan ya ce lokaci ya ƙare, mai tambaya na kaza da na kaza nan gaban an dawo kaji amsar. To sai ya binciko, sai ya zo ya ba da bayani. Ina faɗan wannan ne ba don komai ba, saboda kusan ya daɗe yana gwagwarmaya, kuma yanzu yana koyarwa, tare muke da shi kuma anan muna koyarwa a jami'a ta jihar Kaduna a tsangayan karatun addinin Musulunci mai zurfi. Malam Isa Yunus shine shugaba na Hizba wanda aka sani dai a nan jihar Kaduna. Kuma Malam Isa Yunus yana ba da gudunmawan shi a duk inda aka ce mishi je, har sai da ya kai ga mun hana shi ya daina karantarwa, ya daina wa'azi, don bai iya yin magana a hankali ba, bai da lafiya, amma zai ta yi, ta yi, ta yi, ƙarshe har sai ya zo ya cutu. To kuma ana lallaɓawa ne. Yanzu idan irin shi muka rasa, to sai mun yi shekarun da kuma shi ya yi, in Allah ya sa mun dace kuma mu samu kaman shi, wanda yake kuma ba a samu. Kullama mata alim la yumla'u makana. Duk lokacin da wani malami mai tsoron Allah ya riga ya bar duniya, to ba a samun wanda zai cike gurbin shi. Kuma ku shaidu ne ko anan yanzu a cikin malaman da muke da su akwai wanda ya kai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi? Akwai? Akwai ko? Babu. Ta kowane ɓangare, ta ɓangaren tsoron Allah, ta ɓangaren kankan da kai, ta ɓangaren tawari'u, ta ɓangaren ilimin, ta ɓangaren tausayin jama'a, ta ɓangaren kau da kai akan komai mai ne, babu. Abin da za a wa Shek ya haƙura a nan, nan an mana yanzu sai ka gana ba hammata iska. Saboda haka muna fata Allah maɗaukin sarki ya bar mana irin waɗannan malamai. Ba tare da na cinye lokaci da surutu ba, kuma na cinye, shine malam zai mana bayani ne akan maudu'in da ladan ya daɗe yana bayyana mana. Malam Murtaza Nasir Alƙadi jiya ya mana bayani akan yadda za mu yi mu'amala da Alƙur'ani mai girma. Shi kuma zai mana magana ya za mu yi mu'amala da watan azumin Ramadan. Ga watan azumi ya faro mu, kuma alhamdulillahi yana zaune ɗazu a wajen mitin ake bayyana 'yan kasuwa, kowa yana kuka da 'yan kasuwa suka bayyana. To kaga duk zai mana bayani duka, ya za ka yi mu'amala da watan azumin Ramadan, ya za ka yi mu'amala da Allah maɗaukin sarki a wannan wata, ya za ka yi mu'amala da mutanenka, ya za ka yi mu'amala da 'ya'yanka da matanka da shauransu. Shi dai san abin da zai faɗa. Malam Isa Kainus, Allah ya saka da alkhairi. Ga fagen, sai mu saurara mu ji insha Allah ta'ala. Allah ya saka.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ɗan uwa bayin Allah masu girma masu albarka, ina muku marhabun lale da izowa wannan bagire mai albarka, ɗaya daga cikin gidajen Allah, ɗakunan Allah masu girma masu alfarma a bayan ƙasa. Maudu'in da malam ya bani ya ce min istiqbal Ramadan, ma'ana dun fara Ramadan zuwa ga al'ummar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka Ramadan haske ne, alkhairi ne. Allah ta'ala ya fifita al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya khassase ta, ya ware ta da wasu abubuwa masu yawa wanda bai bai ma wata al'umma ta baya ba kamar mu. Daga cikin irin wa'innan abubuwa da Allah ya bai ma wannan al'umma, daga ciki akwai watan Ramadan. Babu wata al'umma ta taɓa yin azumi wata ɗaya cunkus kamar mu. Babu shakka wasu al'umma sun yi azumi. Kana gane haka ne daga faɗin Allah maɗaukin sarki inda yake cewa kutiba alaikum menene shahar Ramadan ko me siyamu, ya ce kutiba alaikum siyama kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kenan wasu sun rigaye mu yin wannan azumi, amma dai irin namu to ba shi ba ne su suke yi. Saboda haka akwai falala da yawa wacce Allah ta'ala ya umarce mu da yin aiki da ita a wannan wata. Ashe abin da ya kamata mai hankali ya yi kuma ya fahimta shine kada ya bari wannan damar da Allah ya bashi ta sare ta watse, a waye gari ya wuce watan Ramadan Allah bai gafarta mishi ba. Watan Ramadan ya kawo jiki har ya sauke kayan shi a ƙofar gida. Wata ne na alkhairi, wuri ne na musabaka ta gudu inda ake gudun ya da kanan wani. Mai ƙarfi mai sauri yana gudu, mara sauri yana tsaya a baya. Nan ne inda ake gane masu nema suna nema. Kuma ba a taɓa samun wani wata ba mai alkhairi kamar Ramadan gabaki ɗayansa. A'a, ko da za a ce akwai Zulhijja, ba dukan Zulhijja ba ne. Wannan 'yan kwanukan na Ramadan, kamar yadda malam ya faɗa, kaɗan ne suka rage su iske mu, su shigo cikinmu. Ya kamata mu fahimci abu guda ɗaya: watan Ramadan ba kowa ba ne Allah ke ba shi dama ya zo cikin Ramadan, ba kowa ba ne, sai wanda Allah ya so. Ba cewa ne wanda ya mutu a wani wata wanda ba Ramadan ba Allah baya san shi, a'a, amma duk wanda ya mutu a Ramadan, ma'ana ya samu dama har Allah ya karɓe shi, har ya zo ya shigo cikin Ramadan bayan ya yi addu'o'in nan na shiga Ramadan kuma Allah ya amsa, to shi ya yi godiya ga Allah. Alƙur'ani ya ba mu labari akan cewa Ramadan ɗin nan wata ne mai albarka. Shine dalilu mashru'iyyatihi inda Allah ke cewa shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa'idatun min ayyamin ukhra. Kenan wannan wata mai albarka wata ne wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, kuma shi wannan Alƙur'anin shiriya ce Ga masu neman shiriya. Shiriya ce ƙarara ga duk mutumin da Allah ya so ya shirye da shi. Kuma a lokacin nan ake warware ƙarya da gaskiya, ko kuma Alƙur'ani ne ya zo da warwara ta ƙarya da gaskiya. Duk wanda yake so ya gane wannan ƙarya ce, yana iya ganewa idan ya bi malamai. Idan kuma ya ga dama, ina iya ɓacewa. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. In mutum dan gada ya ga dama, ina iya kafircewa. Amma dai alhamdulillah, ga malamai nan a bayan ƙasa, ya rage naka ne yanzu ka yi ko kar ka yi. Duk wanda Allah ya bashi iko ko Allah ya taimake shi har ya kawo wannan lokaci na azumi, ya riski wannan lokacin azumin Ramadan, to ya kamata ya azumci Ramadan ɗin nan. Idan ɗan adam ya zama a lokacin wannan wata ba shi lafiya, ko kuma tafiya ta kama shi zai tafi wani wuri, to idan ya sha wannan azumin, to in ya dawo sai ya rama. Bayan Allah, masu hankali da yawa cikin magabata, saboda sanin muhimmancin wannan rayuwa yadda take, saboda sanin muhimmancin rayuwa, ma'ana idan ɗan adam ya kai shekara 40, to ba ɗaya yake ba da ɗan shekara 20, da bambanci. Ko baka san adres ɗin gidan mutuwa ba, ya kamata ka nemo a rubuta mashi a gaya maka don ka kama hanya. Ƙur'ani na gaya maka: hatta idza balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda. Bawan Allah, idan Allah ya baka sa'a kai kai shekara 40, ko dan ƙwallo ne kai, ya kamata kai hanging boot. Ko dan ƙwallo ne kai, lokaci ya ka bashi. In dan dambe ne kai, ka daki mutum ka yi kuɗi, to bari ake, in ba haka ba yara ya su bige ka. Shi bature ne yake gaya maka saboda ya watsa maka aniya, yake ce maka life beginning at 40. Mu ba haka ba ne musulunci ya koya mana. Duk wanda ya kai 40, to ya kamata ya dawo baya, ya dawo baya, ya koma ya rage kayan tsiya, ya dawo ya dare a wurare na alkhairi. Na yi zama da wanda tijo a Jurf, kamar yadda malam ya ce zaman mu da shi a Madina. Ina Jurf, mutumin nan idan Allah ya bai sa in gari ya waye ya zo ya sallah a masallaci, to ba zai koma ba sai shuruki ya fito mishi, ya yi raka'a biyu, sannan ya tashi ya koma gida ya dan kwanta ya bacci. Da an ce maka lokacin azahar ya yi, kafin wani ya zo, to shi ya riga kowa zuwa masallacin, ya zauna ya yi nafilfili gwargwadon iyawarsa. Idan ya gama wannan, daga nan kuma liman ya zo a yi sallah, ya zauna ya yi ƙailula a masallacin, ya koma. Idan ya tashi a daga a nan, 'ya'ya suke kawo mai shayi da dabino ya ci, ya ci. Sannan kuma la'asar in ta yi ake sallah, sai ya ɗauko motarsa sai ya taho harami. Na san tsohon nan, na yi zama a wannan unguwar shekara guda da shi. Haka rayuwa take mishi. Bi ma'ana ɗan uwa, idan rayuwa ta zo maka haka, to ya kamata ka rage buri da yawa, ka yi abin da ake buƙata. Neman duniya, in kana tsammanin za kaza, to babanka ya yi shekara 80 a duniya bai yi kuɗin ba. Sannan kuma har yau duba 'yan uwanmu da ke kasuwa, wani zai shekara 30, duk safiya zai baro gidansa kafin sallah asuba, ya sallah asuba a bakin dogo, domin kada motar tattasai ta zo ko tumatiri wani ya kama shi bai samu ba. Amma a yanzu haka bai da jarin ₦100,000, shekarar shi 30 yana haka. Amma wani in ya karatu, in kai ƙoƙari ka nemi malamai ka bi su, to a shekara 10 ana iya ce maka zama malam. Saboda haka can ba kai kuɗin ba, kuma duniyar ta wuce da kai. In ka dawo ka bi Ubangijinka, sai ya haɗa maka duniyar da lahirar gaba ke ɗaya. So bayan Allah, Ramadan gashi nan ya taho. Shi yasa ma'abota ilimi da hankali sukan yi wata 6 cir. In na ce wata 6, daga yaushe kenan? Tun daga Rabiul Awwal kenan ko Thani? Sai ka ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, har shida. Shine domin watan Ramadan na tara ne. Bayan Allah nan babu abin da suke yi, Allah suke roƙo: ya Ubangiji Allah, ka taimake mu mu kai Ramadan. Watan kaiwa cikin Ramadan alkhairi ne, ba kowa ke samu ba ya kai can, sai wanda Allah ya zaɓa ya kai shi Ramadan. Idan Allah bai so ba, ba za a yi da kai ba. Duk abin da kai sahabbai sun tsaya suna addu'a a kai, to alkhairi ne. Hadisi na Huzaifatul Yamani yana cewa kanan nasu yas'aluna rasula, yas'aluna rasula an alkhairi wa kuntu as'aluhu an shar makhafata an yudrikani. Yace na kasance al'umma sahabbai suna roƙon manzon Allah, ga ya mana alkhairi, me za mu yi alkhairi, me za mu samu kaza? Sai a gaya musu, ku roƙi Ubangiji wata Ramadan, ku roƙi Ubangiji kaza, ku roƙi Ubangiji. Ya ce ni nakan roƙi manzon Allah gaya min sharri domin kada sharrin ya kama ni. Idan har ka san sharri, to ai ba za ka bari ya zo ƙofar gidanka ba. Saboda haka bayan Allah suna wata 6 suna neman ya za a yi Allah kai su wannan lokacin. Ashe ba ƙaramin alkhairi ba ne a ce mutum ya yi wata, ya yi wata, ya yi wata. To wata nawa kake yi? Duk wanda ya ga mutum ya dogara ya dawama har yi wata ɗaya ɗaya shida, to watakila talaka ne, kuɗi yake nema, ko ya ji labarin za a kuɗi daga wajen aiki ko makamancin irin wa'annan. Amma ko talaka ne ya kuɗin, to batun kuma addu'a neman kuɗi ta wuce gefe ɗaya, yanzu rabin kuma yake nema. Amma wa'annan saboda sun san alkhairin Ramadan suke ƙoƙari wata 6 Allah ya kai su. Yanzu bayan sun shigo ciki kuma abin da suke ƙara gaya wa kawunansu: ya Ubangiji Allah, da gawo mun zo, ka kawo mu da girmanka da ƙudurarka. Ya Ubangiji Allah ta'ala, ka amshi addu'a mu, ayyuka mu idan mun yi. Dan ba dole ba ne ka yi aiki Allah ya amsa. Abin da nake ƙoƙari mu gane, ba dole ba ne duk aikin da kai Allah ya amsa, amma ka yi ƙoƙari Ubangiji ya amsa din. Da yawa muka ɗauka cewa in na yi, kai ma kana so, ni ma ina so, muka ɗauka cewa wannan abin shi kenan ya zama shari'a. A'a, ina so kana so, sai idan Allah na so ne abin ke zama daidai. Amma zai yi wani ina so, kai baka so, ko kuma ni ina so, kai kana so, amma Ubangijinmu baya so, duk wannan abin da muka yi shirme ne, bai da amfani. Su aka bayan Allah wa'annan mutane suke ƙoƙari gaya wajen su ga cewa bayan sun zo Ramadan, Ubangiji Allah, sallar da za mu yi ta ƙiyamun laili, Allah ka amsa. Ya Ubangiji Allah, sadakar da za mu yi, Allah ka amsa. Ya Ubangiji Allah, watan tilawa Alƙur'an da za mu yi, Allah ka amsa. Ya Ubangiji Allah, duk aikin da za mu yi a Ramadan, ya Ubangiji Allah, ka amsa. Idan Allah ya amsa, to kai hani lak, madalla da irin aikin da ka yi. Ɗazu nake ce muku, wata shigowa cikin Ramadan alkhairi ne, ba kuma kowa ba ne ke shigo sai wanda Allah ya ga dama ya zaɓa. Me ya sanya? Yi ai da yawa daga cikin al'umma wanda suke ƙirjinsu akwai alkhairi, sun yi buri, sun yi buri su bauta ma Allah a cikin Ramadan, su yi ƙiyamun laili, su yi sadaka, su yi zakka, su ci da mutane abinci, su ba su ruwan sha, su taimaka wa marayu, su taimaka wa mata zaurawa wanda aka mutu aka bari. Wasu sun sai abinci sun taskace da niyyar su ba da idan lokaci ya yi. Amma kai co hala bainahum al-maut, mutuwa ta kame su. Wallahi billahi ba su kai Ramadan din ba. Na sani ko kun sani, yau nawa ne suka yi kwaɗayin A ce bar da su a tafsirin nan sun riga mu gidan gaskiya tuni, wani ma ya yi wata 3 ƙarƙashin ƙasa. Yau nawa ne cikin al'umma suka yi ƙoƙari, za su yi ƙoƙari su yi aiki, ayyuka na ibada masu yawa da jiki, amma Allah bai ba su dama ba a hakan. Yau sun waye garinsu suna can bayan gari. Ku da Ubangiji Allah ya ba ku dama, to ku yi hankali kuma ku yi amfani da damar da Allah ya baku, da lafiyar da Allah ya baku, da ƙudurar da Allah ya baku, ku yi wa Allah aikin ƙwarai. Ina maimaitawa, ba ƙarfinka ba ne ya kawo ka, ba iyayenka ba ne, ba kokowarka bace, tsarin Allah ne. Abin da ya kamata ka yi shine ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damar da Allah ya baka ta lafiya, ta kaza, kafin lokaci ya ƙure maka, wanda ko da ka zo kuma ba a neman ka. Da yawa daga cikin mutane wasu sun yi burin su yi ƙiyamun laili. Zago yana kuka yana sallah, yana kuka yana sallah. Wani zai yi raka'a ɗaya, a raka'a ɗayan nan sai ya tsaya ya yi ta maimaita aya ɗaya, saboda me? Ya san me ke cikinta. Yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya kun ɗauka imani da Allah, ku tsoron Allah. Kalma ce guda ɗaya. Ko mahaifinka ya ce kai kar ka yadda mu haɗu, ka san haɗuwar ba ta yi mai kyau ba. Ubangiji ya ce kai ka yi kaza. Wata ayar cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wannan kalma ce ɗaya, sai sahabi ya kwanda ita yana kuka dan ya san mai take ciki. Ina maimaita muku, wallahi wasu sun yi burin ina ma a ce su samu dama su yi kiyamun laili, amma kai co ciwo ya kai su ƙasa. Wasu yanzu haka an fidda su suna wajen Najeriya, wasu a Najeriya suna asibiti, wani a gida yake wallahi bai iya tashi, ba zai iya azumin ba, kuma ba zai iya sallar ba, ba zai iya sauran abubuwa ba. Ashe ku da Allah ya ba ku dama, to ku yi godiya ga ni'imar da Ubangijinku ya ba ku. Na ɗaya, shirye da ku musulunci. Ɗan adam baya gane mutumin kirki ne, akwai daɗi a musulunci sai ka je kiyama. Wallahi yan uwa akwai daɗi. Har yau ina ƙara gaya muku, da yawa daga cikin mutane kuma wa'inda shaidan ya yi musu allon baku, ga ƙarfi, ga lafiya, ga dukiyar Ubangiji ya ba su, amma kaico kaico sai kuma ya musu wasa, kamar yadda ya yi wa magabatansu wasa. Sai ga mutum gashi sunan shi Isa, sunan shi Zubairu, sunan shi Ibrahim, amma shi da musulunci sai dai gaba. Da zuma na gaya muku, 'yan kasuwa suna ƙoƙari cewa wasu kamfanoni, wayansu 'yan kasuwan su ba ruwansu, dama suka samu za su yi harkarsu. Wasu kuma suna ƙoƙarin su bauta ma Allah a wannan watan mai albarka, watan da ake ninninkawa na ibada, bari su ma su ɗan ja kaya a ciki. Saboda haka wasu sun ce in Allah ya so, wasu ma kun gani a cikin social media cewa su ba za su ƙara ko sisi ba, bal wasu ma sun ce za su rage wani abu. Duba ƙasashen waje, na yi zama a Kuwait kamar da kaji malam ya faɗa, na yi shekara 6 a Kuwait. Wallahi idan Ramadan ya zo akan buɗe kasuwoyi da sunan tanzilat, kayan 1000 sai ya koma ko dai 750 ko kuma a'a 500. Kuma ɗan adam yana alfahari da haka don yana ganin zai samu riba. Kuma baka taɓa jin an ce ga wani ba saboda yin alkhairi ya zama talaka, babu shi, babu shi. Irin wa'annan bayan Allah mu ne musu addu'a da kasuwancinsu, bayan addu'a da Allah ke musu mala'iku suna amsawa, mu ma muna addu'a Ubangiji Allah ya musu albarka.
Domin kowane yini mala'iku guda biyu Allah yakan turo su bayan ƙasa. Yana cewa, ɗaya daga cikinsu yana cewa: Allahumma ayyata limunfiqan khair khalafa. Ya Ubangiji Allah, ka taimaka ma wanda ke ciyarwa don Allah, ya ba da don Allah, ya taimaka don Allah, ya yi kaza don Allah. Allah ka maye mai gurbin wannan abin da yake da abin da wanda ya mika alkhairi, saboda abin da ya ba da alkhairi. Shi kuma ɗaya mala'ikan yana can yana cewa: Allahumma ayyata limumsikan talafa. Ya Ubangiji Allah, duk wanda ke zama kwankiro nashi kawai shine alwala iya gwiwa, daga shi sai ayansa. Malam, abin da zai baka mamaki, a ce watan Ramadan, kai a watan Ramadan baka san me ya kamata ka yi ba. Watan tausayi, watan kaza, watan kaza, watan kaza, kai har yanzu baka san komai ba ciki. To sai yaushe? Sai yaushe? Sai bayan watan ya wuce sannan ka kan cewa ya lata qaumi ya alamu, ina ma a ce al'ummata sun fahimci ya nake ciki. Saboda haka sai ga mutum gashi yadda yake ba, amma wallahi gabaki ɗaya bai iya ɗaukar abin da Allah ya bashi ya taimaka. Abin da zai baka mamaki da bakin ciki, ya yadda ya ɗauki miliyan 3, 5, 6 ya sai kwafin magazin na wani abokin shi ko kanwar matarsa ta yi rubutu a kansa, shi kenan. Kuma ya ɗauka wannan abin da ya ba da sadakatul jariya ne. A ina? A ina? Wannan ba abin kirki ba ne. Su ina ƙara gaya ku musulmai bayan Allah, ku yi godiya da ni'imar da Ubangiji ya baku, kuma ku ƙara ƙoƙari ku yi biyayya gare shi, sannan kuma ku biyayya ga manzon sallallahu alaihi wa sallama. Allah, muna roƙonka ka kai mu Ramadan. Allah, muna roƙonka ka kai mu Ramadan. Allah, muna roƙonka ka kai mu Ramadan. Wani sahabi da ɗan uwansa sun je yaƙi su biyu. Ɗayan Allah ta'ala ya sanya ya shahada, ɗaya kuma bai samu shahada ba, ya dawo. Ɗayan ya dawo yana ci gaba da ayyuka, yana ƙoƙari. Shi ma bayan shekara ɗaya shi ma aka je yaƙi ya rasu. Bayan nan Talha ya mafarki, sai ya ga ɗayansu, wannan abokin nasa, Allah ya fifita ya sama da wancan wanda ya riga mutuwa. To wanda ya rage a bayan ƙasa har yi Ramadan, ya yi sallah, ya yi kaza, ya yi kaza, mukamin da ya samu ya fi na wannan. Duka sun yi shahada ne, amma inal shahadata manazil, matsayi mataki mataki ne. Talha sai zo ke gaya manzon Allah, ya ce: ya Rasulullah, ga abin da na gani, mutane guda biyu dukan sun yi shahada, amma na ga wannan ya rasu bayan kaza, kuma wannan ya zo an yi kaza. Manzon Allah, ya aka yi haka? Sai yake cewa: wanda kake magana kan shi, alaysa qad minkum ay qad mata hadhihi aw hadha ba'dahu sana? Shin wancan da ya rasu kwanan nan ba ya rasu ba ne bayan wancan ya rasu shekara ɗaya? Ya ce haka ne. Bayan ya rasu nan ya riski Ramadan? Suka ce eh. Ya yi azumin? Ya ce ya yi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi sallah, ya yi sujada, ya yi kaza, ya yi kaza. Manzo Allah ce mai yawa, ai bambancin su kamar sama ne da ƙasa. Watan idan mutum ya yi Ramadan, alkhairin da ke ciki ba a magana, ba a magana. Alkhairin da ke ciki ba a magana. To saboda haka mai hankali yakan shirya ma Ramadan, ba wai sai lokaci ya zo ba, a kan ya zo ma yake shirya mishi. Bare kasa abin guda uku kamar yadda malam ya ce, idan za ka yi mu'amala da mutane, ba sai lokaci ya zo ba za ka riƙa neman su. A'a, ya rage watan azumi, ya rage kwana 7 ko 10, za ka rinka yawo loko-loko inda al'umma talakawa suke, don ka nemo ina zaurawa suke, an mutu an bar musu ‘ya'ya, ai aramin talakawa. Wasu Ba sa iya tambayar ka ba ni abinci, kai za ka je ka nemo ka ba su kawai. An gane ko? Ta'rifuhum bisimahum la yasalaka ilhafa, da dai sai su yi ka ba su mutu, ba su tambaya ko sisi. Ka nemo su. Ina za ka je wuri kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka je ka nemo abincin ka aje. Ya Allah, ko baka yi ba, ko watan bai riske ka ba, in Allah ya so, Allah zai rubuta maka lada na wanda ya taimako a cikin Ramadan, domin abincin gashi na raba ko za a yi. Bayan Allah, wayan nan kenan, ba su kadai ba. Idan aka ce a taimaka wa mutane, ba da abinci ake magana ba. Wallahi yan uwa, da za mu riƙa zagaya muna neman marayu, marayu guda huɗu ko biyar, a ce mai gida, mai gida, kana da motoci 10, matarka ɗaya, 'ya'yanka huɗu, albashinka ya kai nawa kaza, a ce ba za ka iya taimaka marayu uku ba? In na ce maka ka taimaka ɗin nan, a'a, ka ɗauki abin da kake sanya ma 'ya'yanka riga da shi, su ma a sanya musu. Wai meye ne fi idan ka ci abincin da direban ka zai ci irin shi? Manzo sallallahu alaihi yana cewa duk wanda Allah ta'ala ya bashi jagorancin 'yan uwansa suna rayuwa ƙarƙashinsa, to ya ci da su abin da yake ci, ya tufatar da su abin da yake sanyawa, kada kuma ya ɗora musu aikin da ba sa iya ɗaukawa. Ashe kaga don Allah, menene abin ƙyashi a ce ka ci naman kaza, ka ba direban ka naman kaza? Amma abin kaico, abin kaico, sai mutum ya ɗora ya ɗinka ma 'ya'yansa gezina ta 100,000 ɗari, shi ma ya ɗinka irin wannan, amma direban sai na cikin yadi na naira 1,500, kuma shekara su 13. Haba yan uwa, wallahi akwai wa'inda yake in ma suka cire zakar kono ba sa ba direbobin. A gidanka yake aiki ne, yake rayuwa shekara 13, in ka ga ya bar gidanka sai dai in ba lafiya. To ya zaka da irin wani mutanen? Wannan ba wai kaɗai ba ne, a'a, ka nema wani ma wanda bai san ka shi ma a taimaka mishi. Wannan tsakaninka da mutane, ka yi abin da ka sani, ma'ana ka san shi ko baka san shi ba, ana buƙatar wannan. Manzon tsira yana cewa duk wanda ya taimakawa ya ci da wani musulmi, duk wanda ya taimaka ma wani musulmi, ma'ana ya iftari da sunansa da dukiyarsa da abin da yake da shi, wallahi za a ba shi lada kamar na wanda ya azumin, kuma ba za a yanke sakamakon ladan wancan ba ko naka za a yi tanaji na ladan na daban. Suna da muhimmanci bayan Allah. Kuma kar ka ɗauka fa sai ka yi kuɗi da yawa ka ba da, a'a, ku haɗa hannu da kai da wani da wani. Lokacin da limamin nan ya zo nan masallacin, ya kira mutane ce ku zo mu rinka haɗa hannu don mu taimaka mu rayu, ko bai yi ba? Shin don Allah ba ku yi ba? Idan mutum yanzu bai da kuɗi, shi ni 1,000 gare ni, wancan 100,000 gare shi, sai liman ya ce kawo naira 3, kawo naira 100, ke ma kawo 500, sai mu haɗa sai mu sai abinci. Da wanda ya ba da 100,000 da wanda ya ba da naira 150, ɗari naira 100. Shin don Allah ba mu musharaka cikin aikin alkhairi ba? Mun yi. Amma kar ka ɗauka kullum kai ba kai sai dai a baka, kullum sai dai a baka, sai ka ce mai ba haka ake yi ba, ba haka ake yi ba. Kai ma ɗauki wani abu ka ba da. Lokacin da muke ginin masallaci na Kinkinau wajen Malam Garkawi, akwai mata ta samu ana aiki, ta kawo kwanan siminti uku a cikin leda, ta sa a cikin hijabi, ta ce kuna karɓan sadaka ko da ba yawa? Muka ce muna karɓa. Ta ce to ga abin da Allah ya bani. Ita abin ta mallaka kenan, kwanan siminti uku. Ta kawo, muka amsa, aka fasa, aka zuba cikin yashi, aka ɗebo dutse, aka yamutsa, aka sa ruwa, bayan Allah suka yi sama da kankare, aka yi ɗakin da ita. Wannan yashin da wannan simintin, in ka ga an daina ba ta lada, to sai dai idan masallacin Garkawa ya rushe. Yaushe zai rushe? So bayan Allah, Kai dai in za ka yi, ka yi kawai, ka mu'amalanci mutane da alkhairi. Kar ka damu wai baka iya ba, dama ba kanka aka fara ba. Manzon Allah ma hadisin dan Mas'ud yayi rabo, an ce bai yi ba, ma'ana wannan rabon da yayi ma urida bihi wajhullah. Naka shine ka yi aiki. Wai in sai kana tsammanin wani ya ce ma ka yi daidai, zaka ba kanka wahala. Hilal ɗalibi ne, tabi'i ne na ɗan Abbas, na ɗan Mas'ud. Cikin wasiyar da yake mishi ya ce: la ya gurrannaka sana'un nasi alaika. Da dai kar ka yadda ko da wasa watan yaban da al'umma suke maka yaudare ka. Fa innahum la ya'lamuna minka illa zahirak. Dan ba san komai game da kai ba face kawai abin da ke fili. Ubangijinka shi kadai san me kake yi. Naka shine kai wa mutane. Wannan in ka mu'amalanci mutane, ya Allah, a farkon Ramadan ko a tsakiya ana buƙatar haka. Tun da yanzu ina magana ne akan farkon Ramadan. Ka zagaya ka nemo su, ka nemi mutanen nan masu kaza. Idan kana magana kaza, idan ka nemi mutane talaka wannan, ya Allah, mata ne, a'a maza ne, a'a yara ne, a'a duk ka neme su. Yaro yanzu watan azumin Ramadan ya to, don Allah ka yi list ɗin mutane bayan Allah marayu yanzu suna nan sun buɗe baki ci abinci daga wajenku, suna neman kayan sanyawa daga wurinku, don shi uban shi ya mutu, shi bai da uwa bai da uba, yanzu kai ne uban shi. Idan baka taimake shi ba, waye zai ba shi? In ko ka gan shi yana sara suka ya ci abinci, baka taimake shi ba, laifin waye? Ya rage naka ba, maraya ne. Manzon Allah ya ga maraya yana kuka, sai yake cewa: zo kai, ma biki ka ya gulam, me yasa kake kuka? Yace: mata abi, babana ya mutu, bani da uba. Ya dawo da shi gida, ya bashi abinci, ya sa mai kaya. Ka san shi yaro idan aka ce sallah ta zo, an gama Ramadan, to da a ce an yi abinci a gidansu, gare ya samu sabuwar riga, ko da kuwa a kasuwan bacci za a saya mai gwanjo. Almuhimmu da ya sabunta, don bai samu abinci ba zai ci a gidan makauta, amma kaga wando ba ya bashi. Shi sanya da Mamman Allah ya zo ya sanya ma yaron nan farin ciki, yaron sai da ya koma na murmushi. Sai annabi ke cewa: ana wa kafil yatimi ka hataini fil janna. Ashe bayan Allah, watan ya kamata mu fahimci watan aikin da aka dora mana fa yana da kyau. Kuma baka taba jin an ce ga wani ba ya taimaki marayu, ya taimaki mata marasa shi, ya taimaki kaza, ya taimaki kaza, wai talauci ya kama shi, babu. Amma da yawa kaji an ce wayancan yan iska ne, sun kwa ba su da ko sisi. Ana yi. Saboda ka bayan Allah, a ɓangaren mutane dagewa ake, ka neme su, ba wai su neme ka ba, kai za ka neme su, ka bi su unguwa unguwa, loko loko, duk inda ka san akwai mabukata alkhairi kai musu. Kuma kar ka tsaya kana neman wai a sai sun ce maka madalla, baka buƙatar haka. Malam na sani akwai wani gidan Malam Abdulwahab a Madina, duk wanda ya san Babul Quba, wato gate number 5 a Madina, akwai wani gidan bawan Allah, hanya ce ta Qurban muke ce mata. Malam Abdulwahab dattijo ne, yana da gida ƙato, gidan sauke alhazai ne. Malam bai aikin alhazai, mu muke yi. Saboda haka gidan idan ka je ɗaki ɗaki ne a ƙasa wajen guda nawa. Duk Ramadan idan ya zo, wallahi kowane ɗaki aka buɗe sai a shimfiɗa sufura, a sanya kaji plate, kowane plate ɗaya kaza ce guda take yawo a cikin romo haka kusa da ita, ma'ana tamisa ce, malam ya san me nake nufi, watan kumza ce katuwa a aje, ga ruwan sanyi a ciki a waje. Da an rufe, da an sa mutum 10 sai a rufe ƙofa. To shawarma idan an je gaba can ɗakin sai a sa mutum 10 sai a rufe. Kafin wannan 10 su gama, wa'annan sun ci sun yi ɗif. Ashe inda ka ga ana kokon nama, ba naman ne, wallahi babu naman ne. Kowa ya ci ya ƙoshi, cin naman wa zai ɗauka? Idan ka fito, shi fa yana ƙofa gida haka a zaune, dattijo ne. Idan ka fito waje bayan ka sha lemo, ka sha madara, ka sha ruwan sanyi, eh gaisa ka ce na gode malam, na gode. Sai ce la la shukura alwajib. Sai ce narju minkum an ta'uda ilaina gadan.
Don Allah ka taimake ni, don Allah gobe ka zo. Alkhairi ne a ce Allah ya baka dukiya ma har a ce ana santa. Wallahi sai wanda Allah ya so. Su wa'innan bayan Allah sun tafi. Tunda Allah ya baka, to ka nema ka ba su ci kafin kai ma ka zo ka wuce. Wannan alaƙar kenan da kai da wa da talakawa yan abin nan. Kai in ɗan kasuwa ne, karka ce a'a wancan bai yi ba, ni kuma ba zan yi ba. Wannan ba naka ba ne. Nawa shine in yi alkhairi. Inda ni kadai a garin Kaduna, ni kadai a garin Kaduna, ni zan rage naira goma goma a kasuwanci na, Ubangiji ya san me nake yi. Kuma wannan aikin da kai, alkhairinsa ba zai tsaya kanka ba kai kadai, don alkhairi yana yin naso har zuwa 'ya'ya, har ga zuwa 'ya'ya. Kai ina so in gaya maka, wallahi hatta aikin da kai, dukiya ma ta alkhairi, wallahi idan babu taimako a cikinta, Allah ɗauke alkhairin da ke ciki yake yi. Ka yi noma, ka je ka yi kasuwanci, ka yi kaza, ka samu kuɗi na halal ba na haram ba. Wallahi matuƙar baka taimako a cikinsa, alkhairin ciki babu, sai Allah ya tsige shi. Saboda haka ayoyi da yawa suna magana akan cewa idan mutum yana tsoron zai tafi ya bar yaro yaya, ya ce walakshar lazina min taraku min khalfihim dhurriyatan khafu alaihim fattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. Wanda ke tsoron yanzu in na mutu, ƴaƴana ƙanana ne, matata yanzu ma ta fara haihuwa, ga waccan ƴaƴanta bakwai, ga waccan kaza, ga waccan kaza, ni yanzu in na mutu ya za a yi? Allah ya ce don Allah ƙyale su, fattaqullaha, kai ji tsoron Ubangiji, ji tsoron Ubangiji akan marayun wa'insu. Allah zai kawo wani kai ma ya taimaka mana naka marayun. To da yawa ga sun muna gani, za ga wayin Allah yanzu bayan marasa ubansu sun fi samun jin daɗi a yanzu. Wasu an sai musu gida, wasu an ba su kaza, ubansu gidan haya yake, amma daga baya an sai musu gida, an musu kaza, an ba su kaza. Ko wani bawan Allah ne yake kuɗin haya ma da ƙyar ke ƙarasawa, unguwar shanu, ya mutu, yanzu mun sai mai gida yana can da 'ya'yansa da matarsa sun samu gidan da kansu suke zaune. Hakanan kuma in dai alkhairi ne kai, ba a tsammanin wai ya tsaya nan. A'a, Qur'ani na baka labari a wata aya, yace wa ammal jidaru fa kana li gulamayn yatimayn fil madina wa kana tatahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altu min amri dhalika ta'wilu ma la tastati alayhi sabara. Duba wannan aya tana ba mu labari wa'annan yara gini ne a cikin gari, katanga ce ta yumbu aka yi, ruwa ya doke ta, ta karkace, ruwa ya doke ta, amma tana tsaye gam. Ga ginannuka an yi masu rodi, an yi ɗakin, an yi DBC, an yi kaza, amma Allah ta'ala kaɗe shi ya je ƙasa. Amma wannan ya ake bai faɗi ba? Sai Allah ke ba labari abin da ya sa illa da ta sanya bai faɗi ba shine ƙarƙashinsa akwai duke wasu yara. Wannan yaran bayan Allah musulmai ne, iyayensu bayan Allah ne. Bayan iyayen sun mutu suka aje musu, kafin su mutu suka aje musu dukiyarsu ƙarƙashin wannan katanga, domin idan an batta sarakuna mugaye za su ƙwace musu kaya. Saboda haka yanzu sai Allah ta'ala ya riƙe wannan katangar kar ta faɗi, har sai yaran sun yi girma su ɗauki dukiyarsu da kansu. Ashe kenan kaga yanzu aikin da bayin Allah ta salihai suka yi, don Qur'ani ya ba mu labari, ya ce wa kana abuhuma, ya ce maka bayin Allah ne. Ashe kai ma in kai aikin alkhairi ga wasu bayin Allah, to kai ma za a samu wannan abin da kai yayi naso, yayi naso, yayi naso, har ya je ƙasa, baka san da zai tsaya ba. Saboda haka bayin Allah, a matsayin ka ɗan kasuwa, ka yi kaza, ka yi, ba naka ba ne sai an samu ittifaqi na 'yan kasuwa ga baki ɗaya. In kai kaɗai ne ka yi, in ku uku ne ku yi, in ku huɗu ne ku yi, duk wanda ya yi Allah ya san shi kuma yana kallonsa. Kuma ina ƙara maimaitawa, ɗan kasuwa ya taimaka ya rage ko da naira 5 ce, ko 5 ce, Allah ta'ala zai sanya ma dukiyarka albarka. Amma duk wanda yake bai da komai, sai dai ya sai dukiya sabon kawowa da tsohuwar kawowa, ya larce a cikin sto ya ɓoye, sai lokaci ya zo ya kayi na gaya maka wai lokacin corona sun so kaya da tsada, Kai wawa kake. Me muke nema mu? Annoba ce Allah ya kawo mu. Yanzu fatan mu ya za a yi al'umma su karu da mu. Ko da ka samu kai, wallahi kana iya asara don ka farke a nan gaba. Kana iya barin wannan ribar, ka ce ba za ka ci riba ba, ka bari yadda ka so haka don fatan ka Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin kasuwancinka. So wannan kar wani ya ce kaza, a'a, naka shi ne kai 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 kai. Ɗazu ina magana akan mu'amala da mutane, ko da kuwa abinci za mu riƙa rabawa ɗanye ko da faffe kamar yadda malam ke yi a nan, to mu sa mata a ciki, kuma mata ku rinƙa yi. Karki ce to ai mu mata ne muna gida ba komai. Ko da 200 ne, sawo fiyo wata sa a cikin freezer ya sanyi, ke ɗauko ki kawo liman ka ce a sha. Akwai alkhairi a ciki. Saboda ka bayan Allah karka ce a'a ni ba zan iya ba, ana buƙatar kai haka. Idan mun yi mu'amala da ainihin talakawa, muka yi mu'amala da ainihin watan 'yan kasuwa, ya kamata mu waiwayo wajen bayan Allah su masu abin. Ku ɗaliban ilimi, ku malamai, ku gaya musu gaskiya. Ga gona, ga inda ake noma na neman alkhairi. Malam tahu wa ya qabil khairi fa ya qabil khairi wala ba wala ba wa ya baghi alkhairi kai akbil. Ya kai mai neman alkhairi, taho taho, ba ta ne kamun ba, nemo gidanka, a yi a gidanka, ka ci da mutane. Ko ba komai, mun san wasu gidaje a garin Kaduna wanda in aka ce Ramadan ya yi, kai in ka je gidan ka san akwai wurin abinci, ba sai na ce maka can ko can ba. Da ka je ka san babu shakka al'umma ana baje musu kwandon abinci. To haka za ganin ka je wani garin, wani kai ba wai cikin Ramadan ba, ko da ba Ramadan ba, yana samun lokaci duk sati idan ya baro Abuja zai yi weekend, to sai a sawo rago biyu ko uku a yanke su, a samu buhun shinkafa a dafe shi, a kawo talakawa kowa ya ce koshi, in na koma kuma shi kenan. Ba sai Ramadan ba. Gidaje da yawa mu da muke zama a Madina da matanmu, wallahi malam, kai gida ne kamar gidan Baraka da gidan Imam Malik, malam, wurare ne kawai in mun je wurin mu mun san mun zo samun kaya. Duk wanda ya zauna a Madina bai saya abinci, buhunan shinkafa ake bamu, raguna za a bamu, sai a baka rago guda ka je ka ci da kai da matarka, a baka kaji, in naman kaji ne guda 10, ya za ka ci da kai da yayanka? Yayanka biyu, kai kadai, matarka ɗaya, na za ku yi su. Almuhimmin yan uwa, wannan ɓangaren kenan. Idan kuma muna magana akan ainihin shirya daidaitawa mu yi shirin azumi, dole mai tuntuntuni akan abu na farko da ya kamata mu shirya shine yawaita azumi a wannan wata mai albarka. Na san an yi hadisin Aisha yana gaya maka, tana cewa ban taba ganin manzon Allah yana yawaita azumi ba kamar cikin watan Sha'ban. A ce dan adam yana yawaita azumi a watan Sha'ban, watan tamridan li nafsihi, don ya exercise din kanshi. Idan yayi, idan Ramadan ya sai ga ya saba, ba wahala. Har ma wasu kan ce ma watan Ramadan watan shahrul Qur'an, watan Sha'ban kai shahrul Qur'an. So ya daga cikin shiri za ka yi wa wannan watan na Ramadan kafin ya zo, to ya zama ka saba kana azumi, ka yi azumi mai yawa mai yawa. Har iya kuma lokaci ne na ƙarshe na biyan ramuwar da ake binka. Mata, to Ramadan da ya wuce kin sha azumi sakamakon al'ada ko kuma a'a tafiya ko kuma ciwo, ya kamata a ce karama. Yanzu nan ne boundary na ramuwa. Wannan shine hadisin Aisha ke alamta mana cewa nakan zama akwai azumi a kaina ban rama ba har shigowar ainihin watan Sha'ban, in ne shi ke na kammala. Abu na uku da ake zama a yi shiri sakamakon isowar Ramadan shine ikibali al-Qur'an. Akwai masu halkoki a gidansu da su da 'ya'yansu. Wani in gare waye kullun ne kullun ne sai ya tara 'ya'yansa an yi musaffa ta Alkur'ani kafin kowa ta boko. In zai je boko, in ma zai koma ana hutu ne ya zauna. Kai kai babansu ka tafi neman abinci, dole a yi wannan. To ai malam, watan zaka ji kunya Wallahi ina gaya maka, wallahi billahi za ka ji kunya ka je lahira a ce baka san Qur'ani ba. Wallahi abin kunya, shekara ka 60 a duniya amma baka san Qur'ani ba, wallahi abin kunya ne. Ni ban ce zaka ci duka ba, amma zaka ji kunya. Wallahi zaka ji kunya. 60 a duniya, bayan ka san manzon Allah abin da yake cewa a hadisin Abi Huraira, ya ce idza Allahu ibn Adam hatta idza balaga 60 sana, wata riwaya 60 ama. Allah ya yanke uzurin dan adam gabaki ɗaya, ba abin zagaya mishi. Har kai shekara 60 a duniya baka bauta ma Allah, baka san Allah ba, me za ka yi? Haba dan uwa, wani bawan Allah mun yi zama da shi, babba ne a duniya, ban ce wajen Allah ba, watan shekara kusan 70, amma wallahi ina gaya maka, da muka je za mu raba Qur'ani haka a cito kowa a bashi na shekaranta, muka bashi. Wallahi yadda zai duba Qur'anin, bakin Qur'anin bai san yadda yake ba. Ya duba, ya duba, sai sanya shi upside down haka. Da ya duba, ya duba, ya gaba mai kallon shi, sai ya aje, sai ya tashi ya hau sama. Da na gama nawa sai ɗauko na aji, na karanta nashi. Malam, don Allah, don Allah, ko ba komai, ba komai a ƙyale ka, don Allah ba za ka ji kunya ba? Ba za ka ji kunya ba? To lokaci ya zo na Ramadan, don Allah ka yi ƙoƙari, kuma lokaci bai ƙure maka ba. Wallahi na yi biyu ke 1990, wallahi na san lokacin da Malam Abba yake babban limamin biyu ke, ya rasu. Wannan mutumi a lokacin nan, wallahi akwai halkar ta Qur'ani katuwa kamar yadda malam yake da asuba anan ran Juma'a. Ka zauna ka rinka bi kullum, malam ba ni shafi ɗaya, ba na rabin shafi, malam yi min kaza, malam yi min kaza. Wallahi kafin shekara 10 ka sauƙi. Mai rage maka? Babban limamin marigayi na'ibin nan, Malam Shehu Idris Sani ko Malam Shehu Idris, ai da unguwar Kanawa yake. Yayansa Malam Abdullahi da Mutumbi, ai shine babban limamin unguwarmu. Ya taba kama hannuna wata rana 1984, na dawo hutu, ya riƙe ne ya ce min, ka dawo ne ko an koro ka? Shi wannan malamin da ya rasu nan ga gidan can, ya ce ka kudo ne ko an koro ka? Na ce a'a, ni na zo hutu ne. Ya ce to zo riƙa, zan gaya maka kalmomi guda uku, ba wai tilawa za ba, a'a, kalma uku kawai zai bani. Sai ya ce min, kaga duk wanda ya karatu don Allah, Ubangiji Allah zai ba shi rufin asiri a duniya, ko da bai yi kuɗi ba dai irin nawa ne, ce fa ne dai za a ci abinci. In dai kai karatu don Allah, za ka samu cin nasara. Kaga na biyu, ka fi ƙarfin ƙwallon malamai. In dai kai karatu don Allah mai tsawo, to ka fi ƙarfin wanda ya harbe ka nan, wanda ya harbe ka nan, an gama da wannan wurin. Abu na uku, za ka iya bautar Ubangiji kamar yadda Allah ke so. In ka samu wanda mai rage maka a duniya, duk abin da ka rage kai watsin ka da shi, in dai ka samu wannan ka bauta. To ya kamata bayan Allah, ina maimaitawa, wallahi ku yi riko da Alkur'ani. Kar ka yadda ko da wasa, ko da wasa ka yi sakaci watan ya wuce maka. Don matsalar wani za gan shi watan bai neman Qur'ani sai azumi ya tafi. Lokacin malam yana rayu, Allah gafarta mishi, Sheikh Malam Abubakar Mahmud Gumi, idan aka zo tafsiri, to wani in ya koma gida ya azurta tafinsa, sai kuma baɗi. Wani ya zo gidana yana da Allah wai in bashi aran Qur'ani, ya ce ya aka yi? Ce wallahi na shi tun azumin bare da malam yayi ya bai san inda aka je mishi ba. Shekara guda baka san inda Qur'ani yake ba? Haba dan uwa. Na ga wani zance da wani bawan Allah yake yi, ya ce wani mutum ya kira shi gidan shi ya je ya iftari, sai ga kuɗi akan tebur ɗinsa, sai ya buɗe Ƙur'ani a falon, sai ya aji, sai tafiye shi. Bayan sun to suke duba suka, to wannan kuɗin da muka aje ina suke? Ba dama ka jirin malam ka ce malam ya yi sata, ya abin yake? Sai kyala malam har dai suka dan canja malam ya manta da su. Shekar sake zagayowa, sai a ƙara kiran malam ya zo ya ci abincin buɗe baki. Da ya zo sai suka tambaye shi, ita da Allah malam, lokaci kaza kamar baka taɓa zuwa nan ka ci abinci ba, ka ga wasu kuɗi a nan? Yace na gani, ni kuma na gan su. To ya aka yi? Yace suna can cikin Ƙur'ani, da kun duba kuɗin suna ciki. Suka duba Ƙur'anin, kuɗin yadda suke, ba kwaban da ya ce wa kai. Sai ce wannan da ya lalace akan cewa ba san Ƙur'ani ba, kuma ba kwa mu'amala da shi.
Ka shekara guda da ka buɗe da ka Ƙur'anin a ciki, da ka kuɗin a ciki. So ina ƙara kira bayan Allah, ku nemi Alƙur'ani ku yi aiki da shi. Ƙur'ani kayan aiki ne. Idan Ramadan ya taho, yanzu wannan shiri da muke yi kenan, abubuwan shirin suna da yawa, na yanke ne. To mu koma ko tsakaninmu da Ubangijinmu. Na daidai na farko, addu'a muke yi, mu ta mai addu'a: Ubangiji Allah, Allah, dan tsarkin sunayenka, ya Allah, ka kai mu cikin Ramadan. Idan muka haka, ɗaya kenan mu da Ubangijinmu. Na biyu, mu yi tawassu da wani aiki da muke ma Allah, tilawa Alkur'ani da asuba, a hidimar da muke ma iyaye, a hidimar da muke ma 'ya'ya, hidimar da muke ma masallaci, kaza kaza. Wallahi dan uwa, kai ne ka gaya ma Allah. Wata akwai abin da malamai suka gaya mana, irin su Malam Liman, shi ake ce mai tahril hadaf fi du'a, watan concentration akan wani abu, goal ɗinka da kake nema na ainihin rayuwa. Idan ka zo masallacin nan ka zaga, ka ce, ya Ubangiji Allah, kamar ni misali saurayi haka, ba irin shi ba, ka ce, ya Ubangiji Allah, ka sa ni in zama ina da masallaci irin wannan a duniya. Ka wuce yanzu kai je ka, wallahi in Allah ya ga dama, wallahi sai ya mallaka ma gini irin wannan, bal sama da shi. Naka shine ka yi. Wallahi na kasance ina Madina, wallahi duk lokacin za mu zo umra ne da wani aboki na, Malam Saraji, malam ya san shi, ajin mu ɗaya da shi. Duk Laraba za mu zo umra, mu zo mu tsaya mu yi ibada. In zan zo, nakan nemi addu'a guda ɗaya in zagaya harami gabaki ɗaya, zagayen nan bakwai da ita nake yi. Wallahi wani zubin kafin in da gida sai in samu abin yayi daidai, an gama kiliya. So kar ka yi wa Ubangiji keta. In za ka yi addu'a, nemi ka ce, ya Allah, ina son kaza, ga ya can, Allah yi kaza, Allah ka yi min kaza, Allah ka taimake ni in yi kaza. Shi ya sani kuma yana yi, ya yi ma waninka, amma kar ka roƙe shi abin da ka san ba a yi. Ka ce, ya Ubangiji, ina roƙo ka sanya an zama annabin ƙarshe. Ai ka san ya riga ya wuce wannan, kana bakan ka wahala ne. Saboda haka yan uwa, yin ƙoƙari ka nemi ka koma zuwa ga Allah shine ina ba wajen yin ƙiyamun laili da kuma yin azuminka. Sallar ƙiyamun laili babu lokaci da za, watan sallah ce wanda yake idan aka fara Ramadan da kai, to akwai daɗi a cikinta. Manzo Allah ya gaya maka, duk wanda ya yi tsayuwar dare, duk wanda ya tsaya ma Ramadan yana mai imani a ciki, yana mai kwaɗayin cewa Allah ka amshi ibadata a wanda ran, to za a gafarta mai zunubansa da suka wuce baya. To ko da ba komai, dan uwa, aka ce kayi tsiya ta shekara 3 kadai, ba duka ba, shekara 3 kadai, ka leƙa waccan matar, ka kalli waccan, musamman ma dai yanzu in ka tafi, da wuya ne ka je kawo ka dawo ba ga haramun guda biyu ba, ko zai? To sai ubangijin ka ya gafarta maka, ya yafe maka wannan abin, ashe ba za ka ji daɗi ba? To me za ka ce da wanda ya yi gabaki ɗaya aka ce an wuce? Abu na biyu, wata mun ce koma zuwa ga Ubangiji da dukkan ayyuka. Abu na uku shine mubadara wajen biyan bashin abin da ake binka. Duk wani abu ka san ana binka, to ka biya. Abu na uku, ka yi ƙoƙari ka nemi hukunce-hukuncen Ramadan. Ba sai azumin ya zo ba ne kake shiga ka tambayi liman da Allah waya ake niyya. A'a, wannan ganganci ne. Malam yana yi anan duk asuba, malam yakan tashi, kai da kake makaucin masallaci zo ka tambaye shi: malam, in za a je ganin wata, ya ake yi? Malam, in za mu ga watan nan mun gan shi, da ya za mu niyya? Malam, ya za a yi kaza? In matata ta tashi da al'ada, ya za ta yi? Yanzu ne ake nemo hukunce hukuncen Ramadan, ba sai azumin ya zo ba, ba sai azumi ya zo ba. In lokaci ya zo, to me za ka iya kuma a lokacin nan? Ɗorawa za ka yi. Sannan ka yi ƙoƙari ka yi shiri na aikin ƙwarai, misali kamar umra, in ka da yadda za ka yi, in Allah taimake ka za ka yi umra. Umra ta adilu hajjan. Wanda ya Allah ya bai sa'a ya yi umra a cikin Ramadan, to kamar haji take. Ka san ko haji ne idan mai kyau ce, kakan dawo ne a yanka maka ragon suna fil. Wanda ya haji a da, kai ne za ka lura yanzu.
Malam ya ce yanzu ka je sai an yi allura. Ai waccan allura ba ta hana gafarta maka. Ba za ka je umra ba sai ka yi allurar corona. In dai za ka je umrar, in Allah so, ko ka yi allurar corona, in Allah so, Ubangiji zai wanke ka. Almuhimmu dai ka je da niyya, amma kar ka je da aikin banza. Don na ga mutane da yawa sun mai da umra wasu lokuta ta koma kawai fashion, mutum ya je ne kawai. A kuma in za ka je umra, ni a ra'ayina, matuƙar akwai masu buƙatar alkhairi a unguwarku, ka ba su kuɗin umar ci abincin, wallahi khairun min dhahabika ila umra. Ni a wuri na kenan. Saboda me? Saboda umra nafa'atuha ta'udu ilayka wahdak, alkhairin da ke cikin ta ya dawa kanka ne kadai. Amma abin da zaka ba da 400,000 a suwa abinci, a taimaka wa marayu da zaurawa da sauransu, wallahi alkhairin zai gama unguwarku. Wataƙila ma kaje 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 kayi, amma ina gaya maka, inda hali aka je umra akwai alkhairi a cikinta. Kuma inda hali baka je umra ba, to kai itikafi. A itikafin nan ina maimaitawa, ba fa sai an yi kwana 10 ba, ba sai an yi 10 ba. Manzon Allah ya yi 10, amma wasu ma ne ɗaya suke yi. Ka in ka shiga masallaci da niyyar ka itikafi, ka yi ne ɗaya, in ka wuto ka gama itikafin ka. Kai, wasu malamai suna ganin cewa ma da za ka shiga da niyyar itikafi tsakanin magariba zuwa isha'i, ka zamci wani ɗakin, ka yi ibada, ka yi sallah, ka yi ɗawafi, ka yi kaza. In ka hoto da niyyar dama na awa 1 kai niyyar ko awa 2, Allah zai rubuta maka niyyar itikafi na wannan awowin da ka yi. Ina gaya wa ma'aikata, ji tsoron Ubangijinku. Sai ku ce ku ba za ku zo itikafi ba, ai don't have time. A'a, shi Ubangiji ba ga mai cewa don't have time gobe kiyama, don bai halicce ka ba don wannan abin da kake yi. Ya halicce ka ne ka bauta mishi. Abin da ya kamata shine ka bauta mishi. Ashe idan kana lokaci ran Juma'a za ka baro Abuja, ka zo ba za kuwa ba sai ranar Monday. To ni da ban zuwa Abuja fa, ashe ba zan iya zuwa ba in je itikafi na kwana 2? In na bari Juma'a in zo in shiga nan itikafi inda ake itikafi, don Allah yan uwa, in fito ranar Lahadi da yamma, ashe ba zan iya wannan ba? A ce wai a'a sai na yi kwana 10, ba wanda ya ce ma sai ka yi kwana 10. Hadisai ga sunan, ayyukan sahaba ga sunan da yawa. So ina ƙara gaya muku, daga cikin shirin da ake yi wa Ramadan, ka nemi abinci ka ajiye ma iyali, za ka shiga itikafi. Kar ka tafi ka ba su da yunwa. An gane ko? Umra inda hali a ce akwai lada kyakkyawa a cikin Ramadan, tanaji kuma ake yi. Saboda haka itikafin nan aje. Daga ciki, bayin Allah, shine ka raba kanka daga dukkan abokin banza. Duk wani aboki na banza wanda ka sani zai yaudare ka, ba zai taimake ka ba a cikin Ramadan, ka sanya shi a gefe. Ana cewa la ya'kulu ta'amaka illa taqi wala tusahiba illa mu'mina. Kar ka yadda ko da wasa a ce abincinka ba mai ci. Kar ka yadda ka zama masu cin abincinka shashashu ne. Zauna ka yi aboki da mutumin ƙwarai wanda kana kallon shi zai ƙara ma kwarjini a cikin zuciyarka cewa mutumin nan na Allah ne. Baka nan yi ne maka addu'a, Ubangiji Allah ya tsare ka. Idan bala'i ya fada maka, yana kuka yana gaya ma Allah, ya Ubangiji Allah, ka raba shi da wannan bala'i da ya fada mishi. Sai ga mutum yana can cikin dare yana kuka yana roƙon Allah ya ba abokin shi jari ya zama ɗan kasuwa. Irin wannan abokan nawa ne? Mu da yau mu sai ga abokin ka fata mai ke ka da ƙasa. Saboda me? Don ya kayan kasuwancin ka sun fara kai naci. Wata almara da na gani a Makka, wani bawan Allah da azumi, ni da abokina Malam Siraju ɗin nan, wallahi malam ya zo umra, zagayawa yake, amma duk zagayen da yake, ka san me yake roƙo? La ilaha illallah. Tsinuwa kawai ke wani mutum. Ya Ubangiji Allah, ka karya alhajiwa ne. Ya Allah, ka tsine mai albarka. Ya Allah, kana gane mu ne farkon kasuwancin nan, ya Allah, amma ya zo, ya Ubangiji, idan ka bashi dama fa ya wuce mu. Ya Ubangiji Allah, karya azumin arzikinsa. Ba wai so muke ya mutu ba, Allah ka sanya shi yana zaune yana gani muna yi ba zai iya ba.
Don Allah, me kake nema ɗan kasuwa? Mu ba muke ma addu'ar ba, amma abin ya dame mu. Sai muka bi shi bayan ya gama ya makamin Ibrahim, ya yi sallah, ma muka yi, muka bi shi wajen sa'ayi. Bayan ya gama sai muka je ce, "Baba, ya gida? Lafiya? An iso lafiya? Allah ya muku albarka. Allah ya muku. A yara, kuma kun zo ne?" Muka ce, "A ai mu nan muke." To yanzu kaga tsarin da'awa, kamar da malam ke gaya muku, idan al'umma ba su amshe ka ba a da'awa, ko mai za a gaya musu ba za su ji ba. Amma idan Allah taimake ka har al'umma suka ce ai namu ne kai, to kana iya gaya musu ƙarya masu amsa. Da maga ya amshe mu yanzu mun zama yan uwa, ƴaƴan shi ne, to za mu kawo mai abin da muke so. Sai muka ce, "Baba, mun je ka ta addu'a tun a lokacin dawafi har wajen makamin Ibrahim, har muka zo sa'ayi, kana addu'a ɗaya gashi gashi. Baba, da za a ce wannan mutumin da yake muku abin da ba kwa so a Najeriya, da za ka gaya ma Allah ta'ala, ya Allah ka shirye mun da shi, ya Allah ka sa dukiyarsa ta amfani musulmi, Allah ka sanya yayi kaza, ba ganin wannan bai zama alkhairi ba? Wataƙila ko da ba kai ba ta amfani yayanka." Ya shiru, ya ce, "Kun ji abin da nake faɗa ne?" Muka ce, "Ai muna bin ka a baya." Haka yanzu dai ba dama ya ce mana a'a. Sai ce, "To wai ku kun san abin da ya mana a Najeriya ne? Kun san abin da yake mana? Baba, duk abin da yake yanci da Allah ƙarin da Allah kuɗi aka biya ni in zo in yi wannan addu'ar." Kaga wannan ba alkhairi ba ne. Irin wannan abin musiba ce. So ka shirya ma aikin alkhairi, umaran nan ka yi ta don Allah, kuma ka roƙa ma ƙasarka alkhairi. Subhanallah. Ka roƙa ma ƙasarka alkhairi, domin in sharri ya zo zai shafe ka kuma ya shafa wanda ba kai ba. Ran da aka ce eh? To sai ku rage mata kaya ko in ci gaba malami ba. Saboda haka ka roƙi Ubangiji Allah ta'ala ya sanya ya ba ku tsaro a ƙasarku, ya tsare muku imaninku, ya tsare muku mutuncinku. Kuma wannan itikafi ka yi shi, sannan kuma ka nisanci abokai munana, ka nemi abokai masu himma, su ake ce musu alul himmati. Kai idan kai haka za ka samu cin nasara. Za ga wasu lokuta ba kai niyyar yin kaza ba, amma sai abokin ka ce, "Zo mu je mu yi." "Wallahi bacci nake ji." A ka yi haƙuri, ko Ƙur'ani makaranta sura ɗaya ko juzu'i ɗaya ko biyu. A mu yi kaza, a mu yi kaza. In kai haka akwai alkhairi. Sannan bawan Allah, daga cikin abubuwa da muke yi na ainihin shiryawa Ramadan shine fita daga dukkan wata musahama ta barna, ta ainihin musu, kusuma da jayayya. Ba dai za a yi ba. Duk abin da ake na zuwa club da so ni na yanke nawa, ba za a yi da ni ba. Kar ku manta, ka yi ƙoƙari kuma duk abin da ke zama da wahala ka tura shi gefe ɗaya. Idan manomi ne kai, to ka ɗan rage lokaci. Idan ɗan kasuwa ne kai, ka ɗan rage lokacin. Kar ka ce duk Ramadan za ka cinye shi a kasuwa. A'a, ka ɗan rage. Na san mutumin da wallahi idan Ramadan ya zo, kwana 10 yake sai ya kulle wayarsa, ba abin da yake kawai daga shi sai ubangijinsa. Kar ka ɗauka wai a'a, a wannan Ramadan ne kaɗai za ka cinye albashinka tsakaninka da Ubangiji. A'a, za ka ba kanka wahala ne. Duk wani abin da ke da wahala, rage shi, rage shi gwargwadon iyawa, ka samu ka shiryawa fita bayan gari domin a samu alkhairi da kai. Bayan Allah, idan Allah ya sanya aka zo wata Ramadan, muna tsammanin watakila yau shi ne kallon farko. To yanzu ana ce mana mai sarki musulmi ya ce to kowa ya yi ƙoƙari.
Saboda akwai yaro da zai yi da za a ɗaure gaba ɗaya karanta masa.
Khair, insha Allah. Saboda haka watan ya ce to yau ne duban farko, to za mu je mu duba. Yanzu abin da muke a gusgure shine watan babu laifi ana iya zuwa a je a nema. Muna iya hawa dutse Ko mu hau bishiya. Bar ma wasu malamai kamar na Hay'atul Kibar Ulama suna cewa ana iya amfani da telescope a sanya a gani. Idan an gani, to wannan yana iya ba da dama a ce an yi kaza. Kuma duk wanda ya ga wannan, to za a samu cin nasara. Kuma ana cewa watan azumi ya kama. Watan azumi, a gurguje, kamar yadda malam ya faɗa ke alamta min akwai lokaci na za a ɗan tambayoyi kaɗan. Watan Ramadan, yan uwa, wata ne tausayi, watan tausayi ne, watan jin kai ne, wata ne na taimakon juna, musamman ma dai marayu da talakawa da mata waɗanda ba su da komai, an mutu an bar su. Bayan Allah, ina ƙara maimaita muku, ku kusanci, ku kamshi watanku mai albarkan nan da ainihin haƙuri da kuma bushara da Ubangiji yake muku da kwaɗayi. Allah Ta'ala ya kai ku. Wata Ramadan baƙo ne, gashi nan ya soke kaya a ƙofar gidanku, ɗan lokaci kaɗan ya rage ya zo muku. Ku sani cewa ku tsarkake kawunanku daga ainihin haƙidu, daga ainihin cuta da ƙeta da hasada da kuma gish da cin amana. Ku tsarkake ainihin littafanku sababbi da za ku shiga cikin Ramadan dame da yin tuba zuwa ga Ubangiji. Duk abin da muke yi, to mu tuba kafin Ramadan ya zo. Tuban kuma yankakken tuba wanda muke tsammanin ba za mu koma baya ba bayan ainihin mun samu cin nasara. Watan mu karɓi wannan wata mai alfarma, zukatanmu suna tsarkakakku da ainihin littafanmu sababbi wanda fare ne sal, babu digon baki a ciki. Ku roƙi Ubangijinku hidaya. In mun ce hidaya, wata ainihin shiriya, tawfiki na Ubangiji ne, shiriya ma watan ta Ubangiji ce. Idan mun samu wannan, shikenan. Ina gaya muku abu na ƙarshe, yan uwa, watan abubuwa ne guda, watan ciwo ne in ya kama zukatanmu, to akwai wahala kafin mu fita. To akwai watan magunguna da suke na zuciya. Magungunan zuciya, in ji wani malami, ce guda biyar ne. Na ɗaya, tilawa Alƙur'ani da tadabburi. Tilawa Alƙur'ani da kai komo a cikin ayoyi don gane mai take ciki. Abu na biyu, ƙoƙarin yin azumi, kuma kana gyara ainihin cikinka da yin sahur da gwagwaron hali. Wannan ana ce mishi shi ma magani ne. Sannan magani na uku shine ƙiyamun laili. In dai kana ƙiyamun laili, ko ma cikin Bukhari babu tahajjudi ko ƙiyamun Ramadan, ga yadda yake wanke maka ɗabi'unka na ƙwarai, ya wanke maka alaƙarka da mutane, ya ɗaga ka sama, ya maida ka mutumin kirki. Sannan kuma ci maganin ciwon zuciya har yau akwai tadarru'i, ƙasƙantar da kai zuwa ga Ubangiji, da kuma yin addu'o'i musamman lokacin sahur ko kuma lokacin buɗe baki. Abu na ƙarshe shine zama da salihan bayi. Wannan yana gyara maka zuciyarka. Majalisar salihin yana kawo alkhairi, kamar da Imam Nawawi yake ambata a cikin azkar ɗinsa. Saboda ka zama da mutanen ƙwarai watan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Saboda ka yan uwa, akwai abubuwa da yawa da ɗan yayyanke, na san lokaci ya ja da yawa. Allah nake roƙo ya taimake mu ya kai mu cikin Ramadan. Ya Ubangiji Allah, ka taimake mu, dan abin da muke da shi, Allah ka taimake mu taimaka mu wa'insu. Ya Ubangiji Allah, idan ba mu da shi, Allah ka azurta mu da ƙoƙarin taimakon juna, mu haɗa kai mu yi kaza. Ni ka kawo 1000, in kawo ɗaya, kawo uku, mu taimaka mu wanda bai da shi ga can. Idan muka ce a'a, sai wani yayi kuɗi ko wani yayi kuɗi, ina ganin ba za mu taimaka ma juna ba. So mu yi ƙoƙari mu roƙi Ubangijinmu da ainihin watan kyakkyawa ko kuma babban masaki, kamar da Hausawa suke cewa. Allah Ta'ala ya azurta 'ya'yanmu wa'inda ba su da aure, Allah ya ba su aure. Marasa aure, Allah ya ba su aure. Wanda kuma suke da auren, ya Ubangiji Allah Ta'ala ya ba su ikon riƙewa. Masu neman ƙari, Allah Ta'ala ya ƙara musu.
Mata zaurawa, Ubangiji Allah ta'ala ya ba su mata, ya ba su mazajen ƙwarai. Allah ta'ala ya ba su mazajen ƙwarai. Allah ka ba mu yadda za mu yi da 'ya'yanmu, domin amana ce Allah ka ba mu. Allah ta'ala ka shige mana gaba. Ya Ubangiji Allah, masu neman ƙasar mu da sharri, Ubangiji ka fi mu sanin su kuma ba su fi ƙarfin ka ba. Allah, bayinka ne, ka yi musu abin da ya ga dace. Ya Ubangiji Allah, ka shige mana gaba ki ɗaya. Allah ka shige wa shugabanninmu gaba. Allah ka ba su abokan shawara na gargaru wanda za su gaya musu gaskiya kuma su yi aiki da ita, su gaya musu ainihin ga ƙarya can kuma su nisantar da su daga wannan ƙarya. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Subhanakallahumma, nashhadu an la ilaha illallah, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
A sha ruwa, a sha ruwa. Oho, in zauna. Ani ban da tsayi. To Allah ya saka malam da alkhairi. Na san mun takura mishi sosai, kasancewar na san halin da yake ciki, kuma yau ya aikace aikace masu ɗimbin yawa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mu amfana da dukkan abin da muka ji. To da shike ban san mu kai irin na jiya ko kuma mu wuce, za mu yi iya ƙoƙarin mu ga mun takura abubuwan. Malam ya faɗi dukkan abubuwan da ya faɗa, kuma na san akwai waɗanda za su ɗan mishi tambayoyi. Amma kafin nan bari mu yi aikin kamar yadda 'yan rediyo suke yi. Za mu bar malam ya huta, za mu kirawo shi mushrifi murshid na halƙoƙin da muke da su, zai zo ya bayanin shi bawan Allah yaron Malam Umar Usama. Ya na ga yana jotin, sai mu bar Malam Abdullahi shi sai ya yi tsokaci akan abin da malam ya faɗa, sai a samu mutum biyu ko uku su
Ya gabatar. To insha Allahu akwai wani ɗalibi cikin ɗaliban halka wanda Allah maɗaukin sarki zai ba shi ikon kammala haddan Alƙur'ani mai girma, wanda ya fara tun daga Suratul Fatiha zuwa Suratul Nas. Ya riga ya ba da sama, ya ba da ƙasa, da ya ɗauko to ya kawo ƙarshen Suratul Anfal, to sura mai shafi ɗaya. To saboda ganin mahimmancin taron wannan taro ɗin da kuma muna so a sanya masa albarka da sauran ɗaliban halka ɗin, muka ga ya dace ya zo ya ƙarasa haddan nan abin da ya rage shafi ɗaya tal a gaban jama'a tare da shi da malaminsa. Malaminsa shine Malam Zaharaddin Sada, wanda zan ba shi wajen nan in ya na tashi sai ɗalibin ya zo ya zauna a nan a ƙasa a gaban malamai ya ƙarasa wannan hadda ɗin. To muna fata kuma su sauran ɗalibai wannan ya zama ƙalubale a gare su, duk da yake akwai 'yan uwansa wanda su ma haddansu ya yi nisa matuƙa. To insha Allahu zuwa bayan Ramadan, bayan sallah, idan aka dawo, to za mu zo insha Allahu a ƙara samun wata gagarumar hafla na tattara yara waɗanda suka haddace Alƙur'ani a wannan halka mai albarka, wanda muna karatu ne tsakanin Maghrib zuwa Isha kawai a kwana 4 a sati. To shi yasa shi karatu albarka ne, ba yawan lokaci ba ne, ba abin da ba. In Allah ya ma abu albarka, to sai kaga komun kankantar lokaci to sai ya zama yana harshe. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya saka ma malamanmu da alkhairi da iyayenmu waɗanda suke ƙoƙarin tarbiyyantar da mu. Don haka kai tsaye zan kira ɗalibi Suleiman Abba Suleiman. Suleiman Abba Suleiman ya zo ya zauna. Nan za ka zo ka zauna. Sai shi Malam Zaharaddin Sada wanda zai zo ya zauna a kan kujeran da za ka ishrafi ne kan Ƙur'ani. Bismillah.
Ok, afwan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk da mushrif ya riga ya yi gabatarwa. A wannan ɗalibi da ke gaban ku, Allah ya ba shi gwada shi alkur'ani a cikin shekaru 3 kacal. Ya fara karatu tare da mu a ƙarshen shekara ta 2017, wanda Allah ya taimaka, Allah ya ba shi mun kammala hadin alkur'ani gaba ɗaya a wannan halka. Ya fara daga Ahqaf zuwa Nasi, ya kuma ɗauka daga Ankabut ya kai Jafiya, sannan ya ɗauko daga Kafi ya kai suratul Ankabut ɗin da ya fara, sannan kuma ya ɗauko daga Tauba ya haɗa, sannan sai kuma ya ɗauko daga Bakara. Yanzu.